A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a karatunmu na shidda daga cikin karance-karancenmu waɗanda muka yi wa suna da mu koyi ilimin ƙira'at. Karatu ne wanda aka faro shekarar da ta gabata, azumin shekarar da ta gabata, wanda ake ɗaukar wasu abubuwa muhimmai a ciro su daga cikin littafin Shaɗibiyya, a yi bayanin fuskokin ƙurra'u saba'a a cikin waɗannan kalmomi. Mun faro daga farkon Fatiha, Baƙara, yanzu muna cikin suratul Baƙara, wanda muka yi hizib 2.5, wanda jiya ya kamata a ce mun tsaya bakin nisfi na laisal birra an tuwallu wujuhakum, sai dai wani uzuri ya sa karatun ya yanke, ba mu kammala wata gaɓa guda ɗaya da ta kamata a ce an shiga cikin karatu na jiya ba. Jiya karatun da muka yi shine wa haythu ata khutuwatun itta'u sakinun wa qul dammuhu an zahidin kayfa rattala. Wa haythu ata khutuwatun itta'u sakinun, kalmar khutuwat, wala tattabi'u khutuwati shaytan, ita ce muka kwana akan ta. Ya kamata a ce mun sa waɗannan nan ne gaɓar su take, wurin inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa faman ittara ghayra baghin wala adin fala ithm, tana da alaƙa da duk waɗannan wurin ƙira'at, wurin fuska aujuh na ƙira'at. Shi yasa Imamu Shatibi da ya kawo da wannan, da Shatibiya ta kawo wannan gaba, sai amfani da wannan damar duka ya ambaci waɗannan da hukunce-hukuncensu, wanda shi ne za mu yi cikon karatu na jiya. Daga bisani sai mu ɗora inda ya kamata a ce mun tashi yau insha Allah. Waɗannan kalmomi da ire-irensu suna da bambancin ƙira'at kala biyu. Akwai waɗanda suke wa harafin da yake gabanin waɗannan kalmomi da ire-irensu damma, akwai masu yin kasara gare su. Sharaɗi na ire-iren waɗannan kalmomi shine idan an samu haruffa biyu, haruffa biyu duk suna da sukuni, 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 sukuni na kalma ta biyu, don kalmomi biyu ne, akwai kalma ta farko nan, akwai kalma ta biyu a nan. To a samu waɗannan haruffa na biyu na farkon waɗannan kalmomi suna da ɗauri-ɗauri kamar yadda muka gani. Su kuma haruffa na uku ya zama suna da damma, ga yana ud'u ko? To wannan makar ta ɗan yi, ta yi laushi, ya kamata mu gyara ta. Waɗannan haruffa na uku ya zama suna da to ba zai yi ba. Haruffan nan na uku ya zama suna da damma, ga suna. Za mu ga duka suna da. To kalmar da za ta zo nan duka haruffan su kuma haruffa na ƙarshe ya zan su ma suna da ɗauri-ɗauri.
Kamar me? Kamar ƙul, au, qalat, an, mahzura, walaqad, la yanaluhumullahu birahma, khabitha. Haka suke. Ƙul, au, qalat, an, mahzura. Mun sa at-tanwin nunun sakina ko talhaqu akhir al-ism. Walaqad bi rahmatin, sai khabithatin ko. Za mu ganin haruffa guda uku masu ɗauri sun haɗu. Nan lamun ɗaurarra, wannan ɗaurarre, wannan ɗaurarre, wannan ɗaurarre, wannan ɗaurarre, wannan ɗaurarre, wannan mai ɗauri, wannan mai ɗauri, wannan ɗaurarre ko ga sunan. Tau, wannan ne yasa riwayoyi sun kasu kashi biyu. Wasu sai su yi wasali, sai su yi wasali ƙasa, sai su ce ƙuli da Allah au nisfahu aw inqus, ko irin awi da Rahman, ko fama niqurra, duk ire-iren su ne. Ani'budullah, ani'budullah, ko irin anighdu ala harthikum, ko irin aniqtulu, suna nan, suna nan da yawa. Ani'budullah, anighdu, anighdu ala harthikum, duka irin su ne. Irin ani'budullah, anighdu, qala tikhruj, da ire-iren su, famanu qurra, wasu sun kai kasara. Mahzura ninzur in za a haɗe. Wala qadis tuhzi'a, wala qadis, saboda iltiqa'u sakinaini ko bi rahmatin udkhulu khabithatin ujtuthat. Tau, sai riwayoyi sun ka kasu kashi biyu. Wasu su yi wasali sama, ruhu'a, su yi dhamma, sai su ce wannan makar ta ƙi yin yadda ya kamata. Yawwa, bari mu sa ja tun da ita ta yi. Ai, mun ci ja. Subhanallah. Wasu sai sun kai dhamma, Qul ud'u Allah aw ud'u Rahman unqus wa qala tukhruj anu'budu Allah ko anughdu ko fama nuqurra. Wasu sai sun kai dhamma, wasu sai sun kai kasra. To yanzu za mu bayyana suwa suke dhamma, suwa suke kasra, suwa suke dhamma wuri kaza, suwa suke kasra wuri kaza. Duka insha Allahu za mu yi bayaninsu. Riwayoyi sun kasu kashi kusan uku za mu ce ko huɗu a wurin waɗannan da ire-irensu, ba su kaɗai ba ne. Wanda ya bayani duk inda aka samu irin haka, kowace irin kalma ce, shi yasa muka kawo irin anu'budullaha, irin anughdu, irin anuqtulu anfusakum, duka ire-irensu ne. A wunqus, a wunqus minhu qalila, irin awudu'ur Rahman da ire-irensu, da kuma walakin unzur, walakin unzur, walakin unzur, walakin unzur da ire-irensu. Don haka akwai waɗanda su gabaki ɗaya, akwai waɗanda gabaki ɗaya damma suke. Masu yin damma gaba ɗai su ne Nafi'u, Ibn Kathir, Kisa'i ko? Kisa'i. Waɗannan duk inda waɗannan suka zo, qul ud'ullaha aw unqus qala tukhruj, shi yasa Imam Shatibi ya jero su ya ce qul ud'u aw unqus qala tukhruj anu'budu wa mahdhura nunzur ma qad istuhzi'a tala bi khulfin lahu fi rahmatin wa khabithatin wa rabbuka laysa albirru yunsabu fi ula. Waɗannan gaba ɗaya suna rufu'a, suna dhamma, sai su ce qul ud'u Allah aw unqus qala tukhruj anu'budu Allah mahdhura nunzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd ko wa laqad ustuhzi'a. Akwai waɗanda kuma gaba ɗaya kasara suke, gaba ɗaya qul ud'u Allah aw inqus nisfahu aw inqus qala tukhruj an i'budu Allah mahdhura ninzur wa laqad istuhzi'a bi rusulin bi rahmati nidkhulul jannata khabithati nijtuthat. Akwai wanda su kasa suke, su ne Asim da dawa kuma da Hamza. Waɗannan ƙira'o'i gabaki ɗaya, waɗannan gabaki ɗayan waɗannan kasara suka, ba su da dhamma, ba su da abin nan kasara. Mun hitar da ƙira'a nawa kenan? Ƙira'o'i biyar, saura biyu. Shi kuma akwai wanda gaba ɗai kasara ya kai, amma ya ware ƙwara biyu wanda yake ma dhamma, shi ne Abu Amr, Abu Amr al-Basri, Abu Amr al-Basri. Shi kuma wurin ƙul, inda an ka ce ƙul, ƙul ud'ullaha, ƙul ud'u alladhina za'amtum, gabaki ɗai duk inda sun ka zo ƙul, inda mai ƙul daga cikinsu, ko kuma au, irin awudu'ur Rahman awunqus Qul da au su kaɗai, amma irin qala takhruj, an i'budu Allah, mahzura ninzur, wa laqad istuhzi'a da sauransu, duka yana masu kasra. Waɗannan su kaɗai yake madamma. Allah ya sa an fahimci bambancin. Allah ya sa mun gane. Sai kuma ƙira'a guda, ƙira'ar Ibnu Amir. Akwai wasu wurare waɗanda Ibnu Zakwan shi ya saba ma Hisham wurin karanta su. Ƙa'idarsu gamamma ita ce dhamma, dhamma ko'ina. Amma wurin tanwini, shi yasa Imamu Shatibi ya ce qul ud'u aw inqus qala takhruj an i'budu wa mahdhura nanzur ma qad istuhzi'a atala siwa aw wa qul, siwa aw wa qul libn al-ala, Abu Amr ibn al-Ala al-Basri ko siwa aw wa qul libn al-ala wa bi kasrihi li tanwinihi. Shi kuma wurin tanwini Ibn Zakwan yana kasara. Wa bi kasrihi li tanwinihi khabithati nije tuthat da bi rahmati nidkhulu da ire-iren su. Qala Ibn Zakwan miqwala. Ibn Zakwan yana da fuska biyu kamar nan mahzura, waɗannan yake da wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Ga yana Hisham yana da dhamma waslan, shi kuma Ibn Zakwan yana kasra, shine wa bi kasrihi li tanwinihi. Duk inda aka samu tanwini irin wannan mahzuran, khabithatin, bi rahmatin da ire-irensu, Ibn Zakwan yana kasra, amma duka sauran yana dhamma, sai wurin bi khulfin lahu fi rahmatin wa khabithatin. Rahma, a ha'ula'i alladhina aqsamtum la yanaluhum Allah bi rahmatin udkhulul jannata. Wa mathalu kalimatin khabithatin ka shajaratin khabithatin nijtuthat, khabithatin nijtuthat. Waɗannan yana da fuska biyu gare su, bari mu gani. بخلف له في رحمة وخبيثة ورفعك ليس البر ينصاب في علا. ابن ذكوان gashi nan khabithati nijtuthat, ya ce khabithati nijtuthat, Hisham yana dhamma waslan kai tsaye, kamar yadda muka ce mazhaba Ibn Amir shine dhamma gare su. Shi kuma Ibn Zakwan wurin mai tanwini yana kasara, amma wurin khabithatin da rahmatin yana da fuska biyu kamar yadda za mu gani. Ga yana ce Ibn Zakwan wajhani wurin khabithatin da rahmatin, in mun koma can za mu gani. Na ɗaya kaso tanwin shine muqaddam, na biyu ka Hisham shine dhamma ga tanwini. Wannan shine fuskokinsu. Da haka za mu iya cewa shi Hisham yana cikin waɗannan, Hisham yana cikinsu. Ibn Zakwan yana tashi mazhaba ita ce gabaki ɗayan waɗannan yana yin dhamma gare su da wannan, amma waɗannan masu tanwini shi kuma yana kasara kai tsaye kasara, sai dai waɗannan yana da fuska biyu, bi rahmati nadkhulu da khabithati najtuthat, ko kasara ko dhamma.
Kamar yadda muka gani ga mushafi sun nuna cewa kasra ita ce muqaddam, ita ce ake gabatarwa akan dhamma. Wannan shine fuskokin waɗannan ƙurra a ire-iren waɗannan abubuwan, waɗannan kalmomi waɗanda Imamu Shatibi ya kawo ya yi masu kusan abiyat guda uku zuwa huɗu. Ya ce wa dhammuka ula sakinaini li thalithin yudammu luzuman kasuhu fi nadin hala qul ud'u aw inqus qala takhruj an i'budu wa mahdhuran inzur ma qad istuhzi'a tala siwa aw wa qul libn al-ala wa bi kasrihi litanwinihi qala ibn Dhakwan miqwala bi khulfin lahu fi rahmatin wa khabithatin. Shikenan na Imamu Shatibi tsaya. Da haka yanzu za mu ci gaba karatunmu na yau zai fara daga laisal birru insha Allah. Wannan sauran karatun jiya ne wanda bai samu shiga cikin rikodin ba, shine muka sake maimaitawa. Allah ya muna jagora. Ta laisal birra. Laisal birra an tuwallu wujuhakum. Laisal birra an tuwallu. Laisal birra Laisal birra an tuwallu wujuhakum. Mu cire vibration ɗin nan kai ya dame mu. Laisal birru an tuwallu wujuhakum. Ƙurra suna da fuska biyu wurin wannan ra'un ɗin. Akwai masu karantawa laisal birra, akwai masu karantawa laisal birru. Ko dai riwaya ta karanta laisal birra ko ta karanta laisal birru. To su ake cewa laisal birra? Masu cewa laisal birra guda biyu ne, su ne Hafsu sai Hamza. Hafsu da Hamza su kaɗai duk cikin ƙurra na Shatibiya da Hafsu da Hamza su kaɗai ke cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum. Duk wanda ba su ba, laisal birru an tuwallu wujuhakum. Kar a manta, laisal birra an tuwallu shi muke magana, ba wa laisal birru bi an ta'tul buyuta ba, ba mu kawo gare shi ba, za mu zo gare shi. Su suke cewa laisal birru su ne Nafi'u, laisal birru an tuwallu. Ibn Kathir, laisal birru an tuwallu wujuhakum. Abu Amr, laisal birru an tuwallu wujuhakum. Ibn Amir, laisal birru an tuwallu wujuhakum. Shu'ba shu'batu rawihi al-mubarriz afdala. Laisal birru an tuwallu wujuhakum. Sai Kisa'i an-Nahwi, laisal birru an tuwallu wujuhakum. Wannan shine duk ƙurra'u sab'a suna cikin wurin nan. Masu cewa laisal birra su ne Hafsu da Hamza. Masu cewa laisal birru daga Nafi'u zuwa ƙasa waɗanda muka rubuta. Bari mu yi misali. Wannan ƙur'anin Ibn Amir ne, yana cikin masu cewa laisal birru. Gashi nan. Laisal birru an tuwallu wujuhakum. To, bari mu gani. Mun san Hafsu, mun san dama Hafsu yana cewa laisal birra ko? To, wannan ƙur'anin na Hamza ne, na Hamza ne. Laisal birra, kun gani? Laisal birra. Dama mun ce da Hafsu da Hamza su kaɗai. To duk ƙur'anin nan, waɗannan duk ƙur'anin da aka buɗa daga cikinsu, za a ga an rubuta laisal birru da ruhu'a ga ra'un. Mun gama da shi. Imamu Shatibi yana cewa wa raf'uka laysal birru yunsabu fi ula. Raf'a ga ta laysal birru yunsabu, ana mata nasba fi Hamza, ramzin fa'un Hamza, ula Hafsu. Shike mun gama da shi.
Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra, walakin albirra walakin albirra man amana billahi ko da walakin albirra man ittaqa, walakin albirra man amana, walakin albirra man ittaqa, walakin albirra man amana, walakin albirra man ittaqa. Walakin albirra man amana, walakin albirra man ittaqa. Haka suke. Can baya in ba a manta ba mun yi walakin na shayatina kafaru ko, sai muka ce akwai masu cewa walakin shayatinu ko walakin na shayatina ko walakin shayatinu. To suna nan kusan guda biyar ne haka irin waɗannan. Akwai walakin shayatinu, akwai walakin birru man ko man ittaqa ko man amana, akwai falam taqtuluhum walakin Allahu qatalahum wama ramaita idh ramaita walakin Allahu rama, akwai inna Allaha la yuzlimu an-nasa shay'an walakin an-nasu anfusahum yuzlimun. Duk ire-iren su ne kuma suna da bambancin ƙira'o'i, duk za mu zo mu gansu. Mun gama da walakin shayatinu, yanzu walakin birru man amana ne. Akwai masu cewa walakinil birru man amana ko walakinil birru man ittaqa wa'tul buyuta ko, dukkan guda biyu ɗin duk suna cikin Bakara. Walakinnal birra ko kuma a ce walakinnal birra, duk wanda ya ce walakinna to sai da ya ce birra, wanda ya ce walakini sai da birru. Shi yasa aka cewa walakinillahu qatalahum walakinin nasu anfusahum yadhlimun walakin shayatinu kafaru walakinnal birra man ittaqa. Haka suke. Don haka in dai riwaya ba ta karantawa walakinil birru, to tana cewa walakinnal birra man ittaqa. So ake cewa walakinil birru su ne ɗaya, biyu, Nafi'u. In an ce Nafi'u ana nufin Ƙalun da Warshu ko, sai Ibnu Amir. In an ce Ibnu Amir ana nufin Hisham da Ibnu Zakwan. To waɗannan suke cewa walakinil birru man amana ko walakinil birru man ittaqa. Sai masu cewa walakinnal birra man amana, na farkon su Ibnu Kathir, sai Abu Amr walakinnal birra man ittaqa, ay birru man ittaqa ko, sai Asim, sai Hamza, sai Kisa'i. Waɗannan gaba ɗai duk ƙur'anin da aka buɗa na waɗannan za a ga walakinnal birra man ittaqa, walakinnal birra man amana billahi. Shi yasa muke karantawa da Hafsu an Asim walakinnal birra man ittaqa ko walakinnal birra man amana billahi. Amma idan mutum yana karatu da riwaya Warsh ko Qalun zai karanta walakinil birru man ittaqa. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinil birru man amana billahi wal yawmil akhir. Haka mu buga misali, ko kuma mutum yana karatu da ƙira'ar Ibn Amir. Wannan ƙur'anin na Ibn Amir ne, bari mu buga misali da shi. Ga misali, walakinil birru, ƙur'anin Ibn Amir. To idan an duba na Ibn Amir ko na Nafi'u duka za a ga haka in sha Allah. Sai me kuma? Sai masu cewa walakinnal birra, bari mu ba da misali da Ibnu Kathirin.
Ƙur'anin Ibn Kathirin ne wannan. Kun gani? Walakinna albirra. Yawa. Shi yasa Imamu Shatibi yake cewa walakin khafifun warfa'il birra amma fihima, ay fihima fi walakin albirra man amana walakin albirra man ittaqa. Shine walakin khafifun. In ka ce khafifun a cire shadda, warfa'il birra a yi birra raf'a, shine walakin khafifun warfa'il birra amma nafi'u da shami su ne amma. Walakin khafifun warfa'il birra amma fihima wa muwassin thiqluhu sahha shulshula. Mun sai mu je gaba, mun gama da walakin albirra. Haka in mun zo wurin walakin albirra man ittaqa ba za mu ambace ta ba, kawai za mu yi buyuta ne mu wuce, saboda mun riga mun ambace ta nan. Faman khafa, faman khafa min musin, faman khafa musin. Riwayoyi sun kasu kashi biyu a wannan kalma ta musin. Akwai masu karantawa faman khafa min muwassin, faman khafa min muwassin janafan. Akwai masu karantawa faman khafa min musin janafan, kamar yadda mun kasa muna karantawa da riwaya Hafsu. To su ake cewa faman khafa min muwassin, su ne riwayar Shu'ba, sai riwayar Hamza, sai wai ba riwaya ba, ƙira'a Hamza, sai ƙira'ar Kisa'i. Waɗannan saura su kuma suna karantawa faman khafa min musin, su ne Nafi'u faman khafa min musin, Ibnu Kathirin faman khafa min musin, Abu Amr faman khafa min musin, Ibnu Amirin Ashami faman khafa min musin, Hafs faman khafa min musin. Haka suke. Ko dai riwaya ta ce muwassin su ne Shu'ba faman khafa min muwassin, Hamza faman khafa min muwassin, Kisa'i faman khafa min muwassin. Mun sa Hamza yana cewa khifa, ko mun yi shi babul fathi wal imala. Wa kayfa thulathi ghayr zaghat bimadin amil khaba khafu taba daqat fatujmila wa daqa wa haqa wa zagu ja'a sha'a wa zada fuz wa ja'a ibnu Dhakwan fi sha'a mayyala. Yawwa. Muwassin, musin, mun riga mun yi bayanin su. Bari mu ba da misali. Ina shu'uban nan? Wannan ƙur'anin shu'uba ne. Za mu duba mu gani ya sunka ya an ka rubuta faman khafa min, gashi nan, faman khafa min muwassin, muwassin, faman khafa min muwassin. Ƙur'anin shu'uba ne. Nan mun ce shu'uba yana cikin masu cewa muwassin. To an duba wannan haka za a gani, wannan ma haka. Waɗannan kuma duk wanda an ka buɗa nan ciki za a ga musin. Bari mu fara da nan Nafi'u, ƙur'anin Warshu. Wannan faman khafa min musin, kamar yadda Hafsu yake karanta faman khafa min musin, mun ga muwassin, musin, shikenan, wallahu a'lam. Sai wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin.
Fidiyatun ta'amu miskin, fidiyatun ta'amu miskin. Waɗannan su ne huskokin waɗannan kalmomi guda uku. Shine Imamu Shatibi yake cewa wa fidyatu nawwin wa fa'il khabda ba'du fi ta'amin lada ghusnin dana wa tadhallala. Wa fidyatu nawwin, bari mu rubuta fidiyatu ta'ami masakin, fidiyatu ta'ami masakin. Akwai masu cewa fidiyatun ta'amu masakin, fidiyatun ta'amu masakin. Akwai masu cewa fidiyatun ta'amu miskin. Waɗannan su ne fuskokin. Wa alal ladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin, wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin, wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Haka suke. Su ake cewa fidyatu ta'ami masakin su ne Nafi'u, sai Ibn wane ne? Ibn Zakwan. Wa ke cewa fidiyatun ta'amu masakin shine Hisham. Hisham wannan. Sai saura su biyar, su kuma suna cewa fidiyatun ta'amu miskin. Na farko daga cikinsu Ibn Kathirin, fidiyatun ta'amu miskin. Na biyu Abu Amr, fidiyatun ta'amu miskin. Sai na uku Asim, fidiyatun ta'amu miskin. Sai na huɗu Hamza, fidiyatun ta'amu miskin. Sai na biyar Kisa'i, fidiyatun ta'amu miskin. Haka suke. Yanzu bari mu buga misali. Wannan ƙur'anin Warshu ne. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج. Mun gani? Fidiyatu ta'ami masakin ga Warshu. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidiyatu ta'ami masakin, fidiyatu ta'ami masakin. Warshu, ƙur'anin Warshu ne wannan. To, sai Hisham. Gashi nan, shi kuma Hisham sai ce wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin, shine wanda muka rubuta tsakiya, fidyatun ta'amu masakin. Hisham, wannan Qur'anin na Hisham ne. Ga Ibnu Zakwan nan, fidyatu ta'ami masakin. Yawwa, Ibnu Zakwan. Sai saura. Don haka da ƙur'anin Warshu da na Qalun da na Ibnu Zakwan fidiyatu ta'ami masakin, na Hisham fidiyatu ta'amu masakin, saura fidiyatu ta'amu miskin, su kuma haka suke. Bari mu gani. Gashi nan, fidiyatu ta'amu miskin, haka suke. Shikenan, mun gama da shi. Sai kalmar Alƙur'an.
Irin Alƙur'an da Ƙur'an da ƙur'anan da ma wata ma da ma ko menene, in dai ƙur'an ya zo, akwai ƙira'ar da ka karantawa da naƙalu, naƙalu sai ya ce alƙur'an ko ƙur'an ko ƙur'anan, shi ne naƙalu. Alƙur'an, ƙur'an ko ƙuranun ko ƙuranin ko sai ƙuranan da ire-irensu, duk inda sun ka zo. In dai kalmar ƙur'ani, ƙur'ani kowa san ƙur'ani ko, to duk inda sun ka zo alƙur'an ko ƙuranin ko ƙuranan, wa ƙuranan faraqna shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran unzila fihi alquranu hudan linnas da sauransu. Wa quranan faraqnahu in huwa illa dhikrun wa quranun mubin litunzira ko liyunzira dum ghusnan wa lahqafuhum biha bi khulfin hada. Ko wasu kuma sai su karanta alquran, qur'an, qur'anan. To wannan shine bambanci duk inda kalmar qur'an ta zo. Mun san Hamza in zai tsaya ga kalmar Qur'an shi ma yana naƙalu, amma shi Ibnu Kathir ko zai tsaya ko zai wuce, waqfan wa mausila kenan, ko zai wuce ko zai tsaya. Shi kuma Hamza sai in zai tsaya kalmar Qur'an yake mata naqalu. Ibnu Kathir shi kadai. Da haka idan mutum yana karatu da ƙira'a Ibnu Kathir, duk inda ya ga Qur'an zai naqalu gare ta. Wa naqlu Qur'anin wal Qur'ani dawa'una, wa naqlu Qur'anin wal Qur'ani dawa'una. Ay naqalu ga kalmar Qur'an wal Qur'an wanda ba ta da alif da lamun, wal Qur'ani da Qur'an wacce take da alif da lamun, fil urfi wan nukri kenan, kamar yadda Imam Shatibi ya ce wa fi lu'lu'in fil urfi wan nukri shu'batu. To fil urfi wan nukri kalmar Qur'an duk yadda ta zo a yi naƙalunta dawa'una, maganinmu. Dalon ramzi ne na Ibn Kathir, wato Ibn Kathir yana naƙalu wurin Qur'an da Qur'an duk inda sun ka zo. Bari mu buga misali. Al-Qur'an, Al-Qur'an. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. القرآن duk inda ta zo haka yake karanta, kuma duk yadda ta zo shikenan. Duk saura alƙur'an mun riga mun sani yadda muke karanta da Hafs. Ta wa naqlu qur'anin wal qur'ani dawa'una wa fi tukmilu ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر ويريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. ولتكملوا العدة، ولتكملوا العدة.
Wali tukmilu tana da bambanci biyu. Akwai riwayar da ke karanta wali tukammilul idda, wali tukammilul iddata. Akwai masu karanta wali tukmilul idda. Shu'ba wa fi tukmilu qul shu'batu mima thaqala. Duk wanda ba shu'ba ba, wali tukmilu. Wali tukmilu Nafi'u, Ibnu Kathirin wali tukmilu, Abu Amr wali tukmilu, Ibnu Amirin wali tukmilu al'idda, Hafs wali tukmilu al'idda, Hamza wali tukmilu al'idda, Kisa'i wali tukmilu al'idda. Duk inda duk waɗannan riwayoyi wali tukmilul idda, shi kuma Shu'ba shi kaɗai wali tukammilul iddata. Ina ƙur'anin Shu'ba? Wannan ƙur'anin Shu'ba ne, za mu duba shi. Wali tukammilul iddata, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wali tukammilu, walitukam walitukamilu al'iddata walitukabbiru Allah. Da haka haka suke. Saura walitukmilu shi kadai, walitukammilu al'idda. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Sai kalmar buyut da buyut da albuyut. Kalmar buyut, buyut da kuma albuyut. Buyut da albuyut. Riwayoyi sun kasu kashi biyu. Akwai riwayoyin da suke karanta da dhamma, buyut, buyut da buyutan da buyutin, kowane irin buyut dai, da mai alif da lamun da wanda bai da alif da lamun, duk guda ne. Akwai masu karanta da kasra biyut, irin au biyuti abaikum au biyuti ummahatikum, albiyut su ne bambanci. Ko dai riwaya ta ce buyut ko ta ce biyut. Suwa suke cewa buyut? Ga sunan Warshu, duk inda buyut ta zo, walaysa albirru bi an ta'tul buyuta, buyuta wa'tul buyuta wa tanhituna min aljibali buyutan wala ala anfusikum an ta'kulu min buyuti abaikum aw buyuti ummahatikum aw buyuti ikhwanikum. Buyut Warshu. Sai Abu Amr buyut, yukhribuna buyutahum, Abu Amr. Hafsu shi ma buyut. To waɗannan kawai su kaɗai ke karanta buyut. Duk inda ka ga buyut to kai mata kasara, in dai ba ga waɗannan riwayan ba ne. Riwayoyin da ba su ba su ne kamar yadda za mu gani ga sunan. Na farko Qalun, na biyu Ibnu Kathirin biyut albiyut, na uku Ibnu Amir biyut albiyut, na huɗu Shu'ba biyut albiyut, na biyar Hamza biyut albiyut.
Na shidda Kisa'i biyut albiyut. Haka suke. Ko dai riwaya ta ce buyut ko albuyut, ko ta ce biyut ko albiyut. Wa kaswa buyutin wal buyuta yudammu an hima jillatin, yudammu an, ana mata damma ga an Hafsu, hima Abu Amr, jillatin jimun Warshu, wajhan ala al-asli aqbala. Mun gama da shi ko? Sai wal fitnatu ashaddu min al qatl wala tuqatiluhum, wala tuqatiluhum, tuqatiluhum عند المسجد الحرام، عند المسجد الحرام، مسجد الحرام كو حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوه. Ina makan nan bulawai? Oh, ita ce ta ƙi ɗazu ko? Wala tuqatiluhum عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم ولا makokin mu an kusa cin musu. Wala tuqatiluhum عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم. ولا تقاتلوهم، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم. Ta riwayoyi sun kasu kashi biyu, akwai kashi na farko, akwai kashi na biyu. Akwai wanda ke karanta wala taqtuluhum inda al-masjid al-harami hatta yaqtulukum fihi fa in qataluukum, babu madda, fa in qataluukum faqtuluhum. Akwai masu karantawa wala tuqatiluhum, tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum. Haka suke. Wala tuqatiluhum wala taqtuluhum inda al-masjid al-haram hatta yaqtulukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum. Wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum. Haka yake, bambanci biyu sai a haddace. Su aka cewa wala taqtuluhum wala menene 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 ɗin nan, ga sunan riwaya biyu, wai ƙira'a biyu, Hamza da Kisa'i su biyu. Wala taqtuluhum inda al-masjid al-harami hatta yaqtulukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum. Saura kuma su ne Nafi'u, Ibn Kathirin, Abu Amr, Ibn Amirin Ashami, sai Asim ibn Abin Najud.
Asim al-Kufi. Ga sunan. Waɗannan gaba ɗaya wala tuqatiluhum zuwa ƙarshe. Waɗannan kuma wala taqtuluhum zuwa ƙarshe. Bari mu gwada, bari mu gani ina ƙur'anin Hamza. Ƙur'ani na nake sa'i bai cikin gidan nan, shi yasa ba mu ɗauko shi. Wala taqtuluhum ba'dahu yaqtulukum fa in qataluukum qassuha sha'a wanjala. Yawwa. Wala taqtuluhum 'inda al-masjid al-haram hatta yaqtulukum fihi fa in qataluukum, babu madda. Gashi nan wannan Qur'anin Hamza ne. Dama Hamza yana cikin masu karanta na sama. Sauran kuma wala tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Gashi nan wala tuqa da madda, tuqatiluhum hatta yuqatilukum fihi fa in qatalukum. Haka suke. Mun gama da su. Sai alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Faman farada fihinna alhajj فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. فلا رفث، فلا رفث ولا فسوق. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق، ولا فسوق. To, ƙurra suna da fuska biyu a nan. Akwai masu karantawa fala rafathun wala fusuqun wala jidala. Akwai masu cewa fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Abu Ja'far shi ka cewa fala rafathun wala fusuqun wala jidalun, shi bai cikin Shaɗibiya, don haka ba za mu ambace shi ba. Fala rafathun wala fusuqun wala jidala, fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Shi jidala ba wanda ya jidali wurin mai fataha ko kasara, ba jayayya. Jidala babu jidali wurin mai fataha ko damma cikin tsakanin ƙurra guda bakwai. Masu cewa fala rafathun wala fusuqun su ne Ibnu Kathirin al-Makki, fala rafathun wala fusuqun. Abu Amr al-Basri, fala rafathun wala fusuqun. Masu cewa fala rafatha wala fusuqa wala jidala su kuma Nafi'u al-Madani, fala rafatha wala fusuqa. Ibnu Amir الشامي فلا رفث ولا فسوق. عاصم الكوفي فلا رفث ولا فسوق. ابن حمزة فلا رفث ولا فسوق. كسائي فلا رفث ولا فسوق. هكذا. سبحان الله. فلا رفث ولا فسوق، فلا رفث ولا فسوق، فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وبالرفع نونه فلا رفث ولا فسوق ولا حقا وزان مجملا. حقا سواء حق ba su ne Abu Amr da Ibn Kathir ba, eh? To shine wala haqqan wa zana mujammala.
Ta mun gama rubu'inmu na laisal birru, bai da yawa, bari mu gani idan akwai time za mu ci gaba. A lokaci yayi ne ya kamata a ce mun tsaya insha Allah. Kasance 3:50, kila in muka ɗauka ba za mu samu kaiwa wancan rubu'in ba ko nisfi, lokaci zai abin da muka rubuta daidai, muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladashi, kuskure kuma Allah ya fi mana. Kamar yadda muka sani, wannan karatu karatu ne da ake yin shi da manufa. Akwai waɗanda ake yi ma shi, waɗanda yanzu za su amfana da shi ko kuma nan gaba insha Allah. Haka muna neman afuwa, ƙila za a ga kuskure ko wani abu da yake da makamancin haka, sai a yi ƙoƙari a gyara hanyar da ta kamata a ce an biyo domin gyarawa. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu dace, Allah ya shige mana gaba duk al'amuranmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Afwan, ba mu nuna fala rafatha wala fusuqa ba ko? Bari mu ɗauki Abu Amr. Na manta. Fala rafatha wala fusuqa. Fala rafatha wala fusuqa. Fattaquni ya ulil albab. Kun ga babu aya wurin nan. Wa thani ulil albab da janibal wafri, haka Imam Shatibi ya ce. Babu aya. Wattaquni ya ulil albab laysa alaikum junah. Yawa, ba dai shine muhallu shahid ɗinmu ba. Fala rafathun wala fusuqun shine muhallu shahid ɗinmu, wala jidala. Duk saura fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ka amanta wannan shine karatunmu na shidda, kuma an yi shi yau takwas, yau attanin Litinin 8 ga watan Ramadan, hijira 1445, daidai da 18 ga watan March, miladiya 2024. Allah ya muna jagora. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.